Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraron mu a gurguje. Allah ya saka muku da alkhairi. Faɗin Allah ta'ala, fala tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To mun ƙara dawowa dangane da dukkanin addu'o'i da muke muku da nari da hawa'i da ma'i da turabi masu kowane ɗabi'a. Allah ka fitar da mu cikin kuncin rayuwa. Wanda ake bin shi bashi, Allah ka bashi abin da zai biya. Wanda yake son ya aure bai da kuɗi, ya rasa yadda zai, Allah ka bashi. Allah rahama taka ce, Allah ka bashi. Allah mun san baka rige mu da komai ba, azzaluman masu mulki suka karya mu suka cutar da mu. To Allah ba su yi ikai ba, dama ka ba mu labarin su. Kullu wantin tamlikuna kaza ina rahmatar rabbiya izam la an sakatum kashiyatul infaq wa kana linsani qatura. Saboda haka shi mutum ya kasance mai rowa ne. Dukkan dukiyar nan ta Najeriya da Allah zai tattara ta ya ba mutum ɗaya, ya ce Allah ya ƙara mai da wani abu. Malam, wasu ba su da godiyar zuciya, shi yasa Allah ya hana kowa ya huta ya ji daɗi. Mu je sai ma an je, inna baɗasha rabbika la shadidun. To mun ɗauko wani sabon shiri wanda za mu dinga yin shi. Dama in kun koma kun bibiyi farkon karatunmu can farko, mun gina abun akan ɗabi'a da kuma kan samun zamantakewa, gyaran zamantakewa da yadda zamantakewa take. ‘Yar uwata, ki ji tsoron Allah, aure ya wuce wasa. Mutum ya aure ki, ya kawo ki gidansa, wani ma kayan gidan shi yake yi, wani komai na gidan shi yake yi, amma ki zo kwata-kwata baki yadda da shi ba. Yanzu akwai matar da wallahi sai ta wata 3 ba ta yadda da mijinta ba, ya kike so yayi? Ya je ya yi zina ko ya ɗauko miki ciwo ki ce kuma laifinsa ne? Akwai matar da ka bata kuɗin cefa ne, wallahi ba za ta yi ba, adashi za ta zuba kuɗin. Wai me zaki? Shi za yi su zo su janyo wasu da kansu su ba su wannan kuɗin da suke cutar miji, su ma su cinye. Shi za ka ji ana ta rigimin ba a san namiji ya sani. Ina kika samu kuɗin? Bai sani ba. To menene amfanin zalunci? Allah ya ce hunna libasul lahunna wa antum libasul lakum. Saboda haka maza sutura ce, riga ce a gurin mata, mata riga ce gurin maza. Shi yasa can cikin walwali datu gunda Allah ya yi magana alal mauludu da rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Saboda haka kowa akwai abin da Allah ya bashi. Saboda haka tunda Allah ya ce mu riga ne, ba ku isa ku cire muku jefar ba. Mu ma tunda Allah ya ce ku wando ne ko ku kuma riga ne, to mu ma ba mu isa mu cire ku mu ce ba za mu yi mu'amala da ku ba, mun yi kaɗan. To tunda kowa ya san halin kowa, me isa ba za a yi wadulo takfuruna kama kafaru fa takununa sawa'a ba? Ai ya kamata kowa ya dan karkato, ke ki dan ajiye mugayen halinki, shi ma ya dan ijiye nashi. Malam, yanzu billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai unguwar da in aka ce maza za a je a dinga awon jini ne, a ce shi an tantance wani ɗanka ne, wallahi wasu da yawa zaka ga ba 'ya'yansu ba ne. Me yake jawo haka? Cin amana aure. Mata na yi, maza na yi, babu wanda za a shaida ana. Duka mutane yanzu malam sai abin da Allah ya so. Yanzu akan maganar zina ma aka ce za a tada, ai sai dai a ba malamai kuɗi, duk wanda ya je zai yi su rige mai gaban shi ya daina aiki daga ranar. Wai da an ga aiki da cikawa. Yanzu a ce duk wanda ya je zai zina gaban shi ya daina aiki daga ranar, ai da an ga bala'i. Manyan ƙasar nan dai tamu da nan da ta nan za a ciyo dununsu. Wai wani ya ce wai ba a san inda suka sa gaba ba, a kai musu gaba ba ikon su yi zina, ka ga yadda hankalinsu zai tashi. Mu mun san inda kuɗin yake tafiya. Wai wani ya ce wai ba a san inda kuɗin ƙasar nan yake tafiya. Mu a zo gurin mu mun san inda suke tafiya an ansa ta. Eh, to saboda haka mace ki bi mijinki, yaudara, ƙarya, cin amana in aka yi aure a ijiye gefe, ai haƙuri. Saboda haka kin matsa masa ran da babu ki kamar zaki cinye shi, ki murtuke fuska kullum fa sai ya baki. Yar uwana, kuɗin ba tsananin da ƙasar nan take ciki, ku dinga tausayawa maza. Ko kuma maza ku ji tsoron Allah, ku dinga tausayawa mata. Rana ɗaya da za ta yaji ta baka da wallahi ɗan jinjirin da bata sati biyu da haihuwar shi ba, Ƙur'ani sai ka gane duk neman kuɗin da kake fita a banza ga masu yin aikin a gida. Saboda haka kowa fa da tashi fa, billahi allazi la ilaha illa huwa, kowa da nashi ƙoƙarin. Ai in Allah ya faɗi magana in ka bi ta, zaka ga ga dalilin da Allah ya sa ai. Da Allah ya ce kar a yi zina, kai baka ga ƙararraga muninta ba? Kai kanka in kana zina baka da natsuwa. Yau da an kai dan uwanka asibiti an ce za a yi awon jini, za a ƙara mai, za a ga an fara ja da wallahi ni siga gare ni. Wani gaji ya ce shi kuma wallahi an daɗe an ce jininsa kaza. To me ya jawo? Kai da kasan baka komai, baka taɓa kowa ba, ina ruwanka? A je a auna mana da confidence ma za ka tafi. To Allah ya kiyaye waɗanda duk suka ɗauki ciwon ma ba a san ransu suka ɗauka ba, Allah ka ba su lafiya. Eh, to amma rashin kyautatawa ta shiga mu'amala aure yanda duk a sanadiyan aure kaɗai wallahi ya isa Allah ya fushi da duniya, ba wai Najeriya ba.
Da mutane sun san meye a cikin aure, wallahi mace da ba za ta taɓa cin amanar mijinta ba. To wai ka san ma matsalan tun fa gurin neman auren ake samun matsala. Shekara 3 kana neman budurwa, wallahi da wani ya zo da falleliyar mota ya karya hula, ya jawo ta gaban goshi, ya kafa biro a nan. Akwai wasu dattawa mana da yake akwai wani ya ce arewa ba dattijo, mu ma kuma mun tabbatar da babu dattijo. A'a, to labari aka ji ba za a harba bam a wani gari. Shugaban ƙasan wata ƙasa ya ce in har aka sake aka harba wannan, duk wanda yake da stamp da me ake cewa wannan abin da ake makalawa ma'aikata, sai an cire shi da sarakunansu. Ka ji maganin ta ƙara motsawa? Amma mu nan arewa mutum dubu nawa aka kashe mana? Kowanne sai dai ya tayawo da zindume mai riga, wani da wuyansa kamar raƙumi ya dawo daga Ingila. To saboda haka su waɗannan mata da kuke ji da gani ni'ima ne a gurin maza, shi ma kuma namiji ni'ima ce mace a gurinsa. Kada wani ya ci zarafin wani. Cin amana, mutum ya zo yana zuwa gurinki ki ce wai ba mai kuɗi ba ne, ka ji ana ta tattaunawa, gashi an yadda da iyayen shi, an yadda da shi, an yadda da addinin shi, an yadda da komai nashi, an san mutumin kirki ne, amma dan uwana rashin kuɗi ya ja maka. Shi yasa akan rashin kuɗi yanzu kowa komai zai iya yi. To saboda haka dan Allah mu ji tsoron Allah. Idan fa kika saba wa mijinki daidai da ƙwayar zarra, shi Allah ya saka masa, haka kai ma mijin. Shi yasa mazan su ta ƙarya za su yi tafiya, ko ba inda suke zuwa, suna cikin gari suna iya shegen su. To kin hana mijinki sakar, ina kike so shiga ya zauna? Saboda haka idan dan uwa ya zo ce yana son mace, aka duba wannan duban da kuka hana a yi, ga can kun koma asibiti, nan kun ce mushrikai. Yanzu wallahi awon jinin nan gabaki ɗaya babu wanda ba ma yin shi a nan. Jini in za a yi awo za mu gane inda cuta, za mu gane inda is, za mu gane inda sanyi, za mu gane inda duk wacce cuta da ka sani in an duba za a gani. Kuka ce shirka ne ko kwantar da abin, sai aka tafi wajen waɗanda su kuma nasu ba shirka ba ne. Ƙato za ka je ka ba cikin mace, sai an kwantar da ita abinci ana danna ta kamar ana mata massage. To saboda Allah duk irin wannan bai kamata ba. Abu na gaskiya a bi shi. Wannan auren da kake gani ana ta shan wahala, wannan haɗin da muke kuka ce ba gaskiya ba ne, a nan ake ta samun matsala. Nari ya haɗu da me? Ma'i. Ma'i ya haɗu da me? Ya haɗu da iska. Shi isa zaman ba daɗi, waje ba daɗi, ciki ba daɗi, kullum ai ta samun problem. To saboda haka za mu dakata a nan. Wannan karatu da muka ɗauko shi akan ɗabi'an zamantakewan aure abu ne mai nauyi, kuma za mu kai munzulin da za mu fitar da abubuwa wannan in ka ga matar ta matsa maka, za ka dinga roƙon Allah da time da lokacin da za ka dinga yi don Allah ya kawo ma mafita. Haka ita ma in mijin ya matsa miki, baya sauraren ki, baya cin abincin ki don cin amana, shi ma akwai hanyoyi da za mu fito da roƙon Allah wanda ga lokaci ɗan kaɗan da za ki ware, Allah ya kawo sauƙin wannan abu. Saboda haka wannan karatu ne mai zurfi, ku yi haƙuri da bibiyan mu, inda muka yi kuskure ku yi mana uzuri, domin babu wanda baya kuskure sai Allah ta'ala maɗaukakin sarki, shine kaɗai baya kuskure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.